من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wata za ta shiga addinin Musulunci. Daga ina kike? Daga ina?
Daga Tumfure.
Daga Tumfure. Shekarar ki nawa?
Shekara na 19.
Shekaran ki 19. Kina so ki shiga addinin Musulunci?
Eh.
Da amincewarki da yardanki ko wani ya miki dole?
Da yarda na da amincewa.
Ba wanda ya takura miki ko ya miki dole?
Babu.
Zan faɗi abin da ake shiga Musulunci, sai ki amince da shi, kin musulunta. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Kin ce daga yau na amince, na yarda ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kin yarda da haka?
Daga yau na amince, na yarda ba abin
Bauta da gaskiya
ba abin da bauta da gaskiya
sai Allah. Daga yau na amince Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Daga yau na amince Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Annabi Isa bawa ne, manzon Allah ne.
Ba ɗan Allah ba ne.
Ba baban Allah ba.
Ba ɗan Allah ba ne. Ba ɗan Allah ba ne. Faɗi.
Ba ɗan Allah.
Yawwa, to kin zama musulma. Mai sunanki?
Sunana Esther.
Sunanki?
Esther.
Esther. Esther, okay, Esther. Esther Monday ko Esther Fandi? To a ci gaba da kiranki Esther?
A'a.
Wane suna kike sha'awa a canza miki?
Hafsat.
Hafsat. Ta ce tana so maimakon Esther a da, yanzu a dinga kiranta da suna Hafsat. Hafsa wata babbar sahabiya ce, ‘yar Umar, mata Annabi. Ta yi sa'ar uba, ta yi sa'ar miji, kuma ‘yar uwar Abdullahi bin Umar, ta yi sa'ar ɗan uwa, sa'ar miji, sa'ar uba, sa'ar ɗan uwa. Kuma ita ce aka ba ta ajiyar mushafi na Alƙur'ani lokacin da aka rubuta shi. To Allah ya tabbatar da mu da ke a Musulunci. Akwai 'yan kwamitinmu mata, su ne za su ɗauki nauyin karantar da ke rukunan addinin Musulunci guda biyar da rukunan imani guda shida da sauran hukunce-hukunce da ya hau kan wanda ya musulunta. 'Yan kwamiti ɓangaren mata, yadda kuka saba, Allah saka muku da alheri. Ga 'yar uwarku nan Hafsat, koya mata addinin Musulunci. Kina yin karatu? A ina kika tsaya a karatun?
SS2.
SS2, sai ki tafi SS3 kenan ko? To Allah ya bada sa'a. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya zo 18, wanda ya zo 20 Ga watan 5, 2018. Muna nan za mu tashi aya ta 79 cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 79 cikin Suratul Baqara ya ci gaba da bayyana mana ɗabi'o'i da halaye irin na Yahudu. Allah ta'ala ce fawailun, bane ya tabbata, lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu, thumma yaquluna, bayan sun rubuta littafin da hannunsu sai kuma su dinga cewa hadha min indillahi, wannan littafi daga wajen Allah yake, liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su musanya ɗan tamani kaɗan da wannan abin da suka rubuta. Fawailun lahum, bane ya tabbata a gare su, mimma katabat aidihim, daga abin da hannayensu suka rubuta. Wa wailun lahum, ƙarin bane ya tabbata a gare su, mimma yaksibuna, daga abin da suka tattala. Wa ƙalu, suka ce, lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'duda, sai wasu ‘yan kwanaki ƙididdigaggu. Ƙul, ka gaya musu, attakhastum inda Allahi ahadan, shin kun riki wani alkawari ne a wajen Allah ko tsakaninku da Allah? Falan yukhlifa Allahu ahada, shi kuma Allah dama baya saba alkawarinsa. Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun, ko ba kuna faɗa ƙarya bisa Allah abin da ba ku sani ba? Bala, yadda al'amarin yake, man kasaba sayyi'atan, wanda ya tattala mummuna, wa ahatat bihi khati'atuhu, kurakuransa suka kewaye da shi, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wuta. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, ula'ika ashabul janna, Waɗannan su ne ‘yan aljanna, hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a cikin aljanna. Waɗannan ayoyi daga aya ta 79 zuwa aya ta 82, Allah ya ci gaba da bayyana mana ɗabi'o'i da halaye irin na Yahudu, har Allah ya fara yanke musu hukunci. Kamar yadda ya zo, hazihil aya nazalat fi ahlil kitabi alladhina baddalu at-taurata wa ghayyaru sifatan nabi sallallahu alaihi wa sallama fiha. Abdullahi dan Abbas da Malam Qatada da Ibn Zaid da Sufyan sun ce wannan aya ta sauka ne akan ahlul kitab waɗanda suka canza attaura, suka musanya, suka goge, suka canza siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi bayani a ciki. To shine Allah ya fara yanke musu hukunci, ya ce fawailun. To menene wailun? Wailu da Fulatanci kuke cewa ba ne, da Hausa fa azaba, halaka, musifa, bala'i, tashin hankali, ruguzau, duk ya tabbata lillazina. Asalin wailu an ce wadin fi jahannama, akwai wani rami a jahannama sunansa wailu, yahawil kafiru fihi 40 kharifan qabla an yabluga qa'rahu. Idan aka jefa kafiri a cikin wannan kwari, sai ya shekara 40 yana shawagi kafin ya taɓa ƙasa. Wannan hadisi ne ya zo, amma isnadinsa yana da rauni. Imamu Turmuzi ya rawaito shi mai lamba ta 3164, da Abu Ya'ala mai lamba ta 1383 ta hanyar Hassan bin Musa. Haka Imamul Baihaqi ya ruwaito shi duka daga Ibn Lahi'a daga Darraj. Da haka Imamu Tirmidhi ya ce haza hadisun garibun la na'rifuhu marfu'an illa min hadis Ibn Lahi'a. Malam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce ba Ibn Lahi'a ne kaɗai ya rawaito shi ba, sai dai akwai dalilan da ya sa malamai suka raunata cewa akwai wani rami a jahannama sunansa wailu, in an jefa kafiri sai ya shekara 40 yana shawagi kafin ya taɓa ƙasa. Imamun Ɗabari ma ya ruwaito shi mai lamba ta 1387. Haka nan Ibnu Abi Hatim shi ma ya ruwaito kamar da Ibnu Kasir wato ya kawo da al-Imamul Baihaqi da sauran manyan malamai duka sun ce abin da ya jawo wannan hadisi ya zama da'ifi, kamar yadda al-Imam Zahabi ya faɗa a cikin Mizan cewa Darraj hadisansa manakir ne. Haka Abu Hatim ya ce da'if ne, Imamun Nasa'i ya ce munkarin hadis. Kenan ba za mu ɗauki fassarar cewa shi wailu asali wani kwari ne a jahannama wanda in an jefa kafiri sai ya shekara 70 ko shekara 40 yana shawagi kafin ya tarar da ƙasa ba. Amma Malam Zajjaj ya ce.